أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Baqara, inda jiya muka yi tafsirin faɗin Allah madaukakin sarki: qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah. Yanzu kuma za mu tashi akan faɗin Allah madaukakin sarki: wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Bismillah wa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
A cikin ayoyin da suka gabata, Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana ɗabi'ar Yahudawa. Mutane ne da'ima masu sa'insa da manzannin Allah, mutane ne da'ima hatta mala'iku ba su ƙyale ba. Sun yi sa'insa da manzannin Allah cikin Banu Adam, sun yi sa'insa da manzannin Allah cikin mala'iku. Mun dai da suka ce wa Annabi Musa alaihi salam izgili, suka dawo kuma suke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam izgili. Mun ji yadda suke wa mala'ika Jibrilu izgili, suka ce mugu ne. In kaga ana zub da jini, suka ce Jibrilu ne. In kaga girgizar ƙasa, Jibrilu ne. In kaga ambaliyar ruwa, Jibrilu ne. Da haka suka ce shine makiyinsu. Allah kuma ya saukar da qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah. Inda a jiya mun kawo muku sababin saukar wannan aya, cewa Yahudawa sun zo sun wa manzon Allah tambayoyi huɗu: Yaya Allah yake halittar namiji da mace? Ta ya ne ɗa da uba yake, ɗa yake kama da uba ko ya kama da uwa? Sun masa tambaya akan waye rafiƙinsa, waliyinsa cikin mala'iku. Waɗannan suna cikin tambayoyin da suka yi. Sai wani Allah ya saukar da wannan aya, qul man kana aduwwan li Jibrila, bayan sun tabbatar da cewa inda Mika'ilu ne abokinsa, to da sun kasance tare da shi. Yayin da ya kasance mala'ika Jibrilu ne, ba za su bi shi ba, domin Jibrilu maƙiyinsu ne. Allah saukar da qul man kana aduwwan li Jibrila. Haka musuluntar wato ɗaya daga cikin Yahudawa, Abdullahi ibn Salam, lokacin da ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya karanta, ya bashi labarin cewa Jibrilu ya saukar masa da ayoyi. Sai ke cewa, yo ai Jibrilu maƙiyin Yahudawa ne. Sai Allah ya fara saukar da qul man kana aduwwan li Jibrilu, in so biyu ta sauka aya, ko kuma annabi ya kafa dalili da ita ne akan annabi. Bayan waccan qadiya ta faru, wannan ta ƙara faruwa. To wasu cikin malamai suna cewa sababin saukar ayar, akwai wata kissa shahararriya da ta gudana da Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu, cewa ya yi munazara da Yahudawa a cocin su. To a lokacin Allah ya saka wa da manzon Allah waɗannan ayoyi ba tare ba da Sayyidina Umar ya sani ba. Kamar da Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce, thumma qala Ibn Jarir, Allama Ibn Jarir ya ce, wa qala akharun, wasu malaman tafsirin na daban sun faɗa ba da a cikin tafsirinsa ya kaito magana wasu malaman, bal kana sababu qilihim dhalika min ajli munadaratin jarat bayna Umar bin Khattab wa bainahum fi amr nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce a'a, sababin saukar wannan ayar, Yahudawa sun yi waccan magana ne sakamakon wata muƙabala ta ilimi da ta gudana tsakanin Sayyidina Umar da Yahudawa.
Game da lamarin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai Ibnu Jarir ya koro hadisi da isnadi, yace haddathani Muhammad ibn al-Musanna قال حدثني ربيعي ابن علي عن داود ابن ابي هند عن الشعبي قال نزل عمر الروحاء. شعبي yace Umar ya sauka a Rauha'u, fara'a rijalan, sai ya ga wasu mutane, yabtajiruna ahjaran yusalluna ilaiha, suna da rige-rigen zuwa wajen wani dutse suna sallah a inda dutsen yake. Sai na Umar ya ce ma haula, su waye waɗannan? Sai suka ce yaz'umuna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallah huna, suna iya cewa dan wani waje ne da Annabi ya taba sallah a wajen, shi yasa suke sallah. Fakari hadalika, sai na Umar ya kyamaci haka. To da wannan hadisin da muka kawo muku yana ɗaya daga cikin hadisan da wasu cikin malamai suke karhanta ɗaukar wasu mashahid na manzon Allah, wato guraren tarihi irin su Badar, irin su Uhudu, irin su Quba da sauran gurare da masu hajji suke zuwa ziyara da muhimmanci. Daga cikinsu akwai Ashek Abdul Muhsin Al-Abbad Badr, yana karhanta ɗaukar waɗannan guraren ziyara ɗin na Makka da na Madina, guraren da Annabi ya je, da muhimmancin da ake riƙa gurin ya zama da masallaci, kamar da masarautar Saudiya ta yi a yanzu, ta mai da gurin ya zamanto waje ne da ake sallah a wajen. An gane ko? Saboda sai na Umar ya kyamaci mutane su ne da wani guri da Annabi ya taba tsaya a wajen a matsayin wani guri na musamman, kada a wayi gari mutane su koma bautar gurare, domin bautar gurare alwasaniya ta fara ne daga girmama wani waje da wani salihi ya taba rayuwa a wajen. Yau da gobe sai mutane su riƙa bauta a wajen. Shi yasa sai na Umar ya taba sawa an sare wata bishiya da Annabi ya sallah a ƙasan bishiyar, mutane suka mai da ita wajen ibada, sai na Umar ya sa aka sare ta. Saboda da'iman sai na Umar a farke yake, a waye yake, yana da matuƙar takatsantsan game da lamarin tauhidi, yana kiyaye shirka ƙwarai. Lokacin da ya ga haka, a faƙala ya ce ma ha'ula, waɗannan mutanen su waye? Qalu yaz'umuna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla haula, suna riya cewa wai Annabi ne ya salla a gurin. Qala fa kariha dalik, sai na Umar sai bai so wannan abu ba, dan gudun kada a faɗa bautan guri. Wa qala, sannan sai na Umar ya ce inna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adrakatu salatu biwadin fa sallaha thumma irtahal. Sai na Umar ya ce wannan waje kawai sallah ce ta riski manzon Allah a wajen, kuma ya sallah ya tashi ya tafi. To dan me kuma in sallah ta riske ku a gun sai ku yi, in ba ta riske ku ba, ba za ku riƙa da gari kuna zuwa gurin dan ku yi sallah ba? Ku duba yadda sai na Umar yake kin fadawa shirka, yake gudun fadawa cikin bid'a. Idan gurin da Annabi ne da kansa ya sallah a wajen, amma sai na Umar ya kyamaci mutane su mai da gurin wajen da za su riƙa zuwa suna ibada a wajen, saboda kawai Annabi ya taba sallah a wajen, dan gudun kada mutane su mai da shi sunna, tunda sunna dama kala biyu ce. Akwai sunna wacce take mustamirra da'iman, kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kanta. An gane ko? To kai ma sai ka riƙa yi kullum. Akwai kuma sunnar da Annabi ba kullum yake ba, kai ma sai ka riƙa yi ba kullum ba. Akwai kuma sunnar da manzon Allah, sallar da yayi, wannan ibadar ce sunna, amma gurin da yayi ya tsinci kansa ne a wajen, ba wai riƙa gurin ba da yake da muhimmanci. Kamar wannan gurin da sai na Umar ya faɗa a kansa, kawai sallah ce ta samu manzon Allah ya sallah a wajen. To kai ma duk inda sallah ta same ka yi, in ta same ka a wannan gurin ba laifi yi, amma ka mai da gurin ka riƙa da gari kana tafiya dan kai sallah a wajen saboda manzo Allah ya sallah a wajen, wannan bid'a ne, zai iya kai mutane ga shirka wasaniya. An fahimta ko? Domin inda hakan abu ne mai muhimmanci da Annabi ya koyar da al'umma. An gane ko? To saboda haka sai na Umar bayan nan fatara ka sai bar wajen ya tafi. Sun ba an sha'a yuhaddithuhum, daga nan gurin sai na Umar yake ba su labari. Fa qala, yake cewa, ko kuma yana yake cewa, fa qala, ya ce kuntu ashhadu al-yahuda yawma bidrasihim, dabi'a ta ce nakan je makarantar Yahudawa a ranar da suke karanta at-Taura. Fa ajabu min at-Taurati kaifa tusaddiqu al-Qur'ana furqana, wa min al-furqani kaifa yusaddiqu at-Taurata. Yace sai in riƙa mamakin yadda at-Taura take gaskata labaran da ke cikin Qur'ani. Kawai sai in suna karanta at-Taura, suna karanta wasu labarai sun yi kama da wanda Qur'ani yake ba mu, sun gaskata at-Taura ta gaskata Qur'ani kenan. Wa min al-furqani kaifa yusaddiqu at-Taura, sai in mamaki yadda shi ma Qur'ani yake gaskata at-Taura. Sai in ji kawai at-Taura ta faɗi wani abu da ba Qur'ani ya faɗa, ba sa cin karo da juna a gurare da yawa. Yace wannan dalilin ne yasa nake zuwa makarantar Yahudawa. Yace fa bainama ana inda hum zata yawmin, wata rana ina tare da su a makarantar tasu su Yahudawa, ina zaune ina jin karatun su. Qalu ya ibn al-Khattabi, ma min ashabika ahadun ahabbu ilaina minka. Sai suka ce ya kai dan kaɗa, Kaf cikin abokanka ba wanda muke so kamar ka. Qultu wa lima zaka? Sai nace, ya me yasa haka? Qalu, suka ce, innaka taghshana wa ta'tina, ai kana zuwa mana, kana zuwa inda muke. Wannan ɗabi'a ce ta mutane. Ko a yanzu aka ce ga nan masallacin yan dariƙa ne, nan masallacin yan izala ne, kawai sai yan izala su ga wani ɗan ɗariƙa yana zuwa masallacin su yana sallah, za su ji daɗi. Kamar da su ma yan ɗariƙa su ga wani ɗan izala ya shiga masallacin su ya sallah, za su ji daɗi. Wannan in ya faru tsakanin musulmi da musulmi, duka masallaci ne, duka wajen bautar Allah ne, addini ɗaya ne. Na san ɗan ɗariƙa musulmi ne, ɗan ɗariƙa ya san ni musulmi ne, sai na shigo masallacinsa sai ya ji daɗi, saboda ya san akwai bambancin fahimta tsakanina da shi. To ya kuma idan musulmi ya je wajen addinin Yahudawa, wani irin daɗi za su ji? To sai na Umar ya san yana da ilimin da ba za su buɗe shi ba. Yana da jin attauran nan da suke karantawa, in ya ji wani abu da ya kama da na Qur'ani sai ya ƙara mamaki, ya ƙara godewa Allah, domin attaura ta gaskata Qur'ani, wanda yana tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sai suka ji daɗi, suka ce, ai mun fi son ka. Yace, dan me? Suka ce, saboda kai kake zuwa inda muke, haka kake sauraron mu. Daga nan gurin sai na Umar ya ba su amsa, ya ce, qultu, sai na ce musu, inni atikum, abin da yasa nake zuwan muku, fa ajabu min al-furqani kayfa yusaddiqu at-taurata wa min at-taurati kayfa tusaddiqu al-furqan. Ina mamaki ne in na ji kuna karanta at-taura, irin yadda at-taura take gaskata Qur'ani, Qur'ani yake gaskata ta, labaran suna kama da juna. Qala, ya ce ana cikin haka, wa yake cewa wa marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kwatsam sai manzo Allah zai wuce ta wajen, sai ga jikin manzon Allah mai albarka ya gifta ta wajen, annabi ya wuce, uzuri ne ya kawo shi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Annabi sai zo ya wuce. Fa qalu ya ibn al-khattabi zaka sahibukum falhaqu bihi. Sai suka ce, ya dan kadda, wancan abokin naku gaskiya tana tare da shi. Kaga Yahuda da kansu suka tabbatar sai na Umar manzon Allah mai gaskiya ne, kamar da a tambayoyin da suka yi wa manzon Allah ya ba su amsoshi, sun tabbatar da mai gaskiya ne, sun kuma tabbatar da Allah ne ya aiko shi, kawai bin sa ne ba za su yi ba. Da haka suka ce, zaka sahibukum falhaqu bihi, abokin kincin naku gaskiya na tare da shi. Qala fa qultu lahum inda dhalik, yayin da na ji haka sai na ce da su, nashattukum billahi alladhi la ilaha illa huwa wa mastar'akum min haqqihi wastawda'akum min kitabihi, ata'lamuna annahu rasulullah? Sai na ce musu, ina haɗa ku da Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai shi, ina haɗa ku da haƙƙin da Allah ya ɗora akan ku na amanar haƙƙinsa, da abin da Allah ya ɗora na nauyin littafinsa, na kula da littafinsa akan ku, littafin attaura da ya ɗora muku, ina haɗa ku da wannan. A ta'lamuna annahu rasulullah? Dama kun san cewa Muhammadu manzon Allah ne? Qala fasakatu. Yace gaba ɗaya Yahuda sai suka yi shiru, ba za su iya cewa i ba dan kada su faɗi, ba za su iya cewa a'a ba dan sun san in sun karyata sun yi ƙarya. Fa qala lahum alimuhum wa kabiruhum, babban cikin su sai ya tashi ya ce, innahu ghallaza alaikum fa ajibu. Sai na Umar ya tsananta muku tambaya, da haka ku bashi amsa. Fa qalu, sai suka ce da shi, fa anta alimuna wa kabiruna fa ajibhu anta. Yau ai kai ne babban mu, ka bashi amsa bana. Qala, sai na Umar ya ce, amma id nashattana, qala amma id nashattana bima nashattana bi fa inna na'lamu annahu rasulullah. Babban su sai tashi ya ce, tunda ka haɗa mu da wanda ka haɗa mu da shi, ka haɗa mu da Allah, ka haɗa mu da girman littafin mu da amana da Allah ya ɗora akan mu, fa inna na'lamu annahu rasulullah. Ga amsa, wallahi mun san cewa Muhammadu manzon Allah ne. Qala qultu wayhakum fa anna halaktum. Sai na Umar ya ce, sai na ce, kai can ku, ta ya akai kuka halaka, kuka kafirce mai bayan kun san manzon Allah ne? Qalu inna lam nahlak. Sai suka ce, ya ba mu halaka ba. Qala, sai na ce musu, qultu kaifa dhaka wa antum ta'lamuna annahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tattabi'unahu wa la tusaddiquna. Sai na ce musu, to ta za a ku ce ba ku halaka ba bayan kun san cewa bawan Allah nan manzo ne Allah ya aiko cikin ku, amma ba za ku bi shi ba, za ku zata shi ba? Qalu, suka ce, inna lana aduwwan min al mala'ikati wa silman min al mala'ika. Abin da yasa muna da maki a mala'iku, kuma muna da abokin sulhu a mala'iku. Wa innahu qurrina bi nubuwwatihi aduwwana, qurrina bi nubuwwatihi aduwwuna min al mala'ika. Lalle shi Muhammad an hada maƙiyinmu da shi a matsayin abokinsa daga cikin mala'iku. Qala, ya ce, qultu wa man aduwwukum wa man silmukum? Waye makiyinku cikin mala'iku, waye kuma abokinku? Qalu aduwwuna Jibrilu wa silmuna Mika'il. Sai suka ce, yo ai Jibrilu makiyinmu ne, masoyinmu kuma shine Mika'ilu. Da haka tunda da Mika da Jibrilu aka hada Muhammadu, ba za mu bi shi ba, tare da mun san mai gaskiya ne, Allah ne ya aiko shi.
Qala qultu, sai na Umar ya ce sai na ce musu, wa fima adaitum Jibril, akan me kuke kin Jibril? Wa fima salamtum Mika'il, kuma akan me kuke kawance kuke son Mika'il? Qalu, sai suka ce, inna Jibril malakal fadada, lalle ne Jibrilu, ko inna Jibril malakul fadada, mala'ika Jibrilu mala'ikan tsanani ne, eh, mala'ika ne na zafi, wal ghilza, da tsanani da kaushin hali. Eh, an gane ko? Wal isari, ko kuma zai iya zama inna Jibril malakal fadada, mala'ika ne na rashin kyan hali, mala'ika ne mara kyan ɗabi'a, wal ghilza, da tsanani, wal isari, da matsewa, mala'ika ne nan ma in ka ji matsi a rayuwa shine, wat tashdidi, da tsanani, wal azabi, da azaba, da haka mu ba ma ƙaunar shi. Wa nahu zalika, da maganu makamantan wannan, ko mu ce wa nahwa zalika, da maganu makamantan wannan suka faɗa. Wa inna Mika'ila malakul ra'fati war rahma, shi ko Mika'ilu mala'ikan rahama ne, mala'ikan tausayi ne, wa takhfifi, mala'ikan sauƙi ne, wa nahnu da wa nahwa hadha, da makamancin haka. Da haka muke son Mika'ilu. Qala, sai da Umar ya ce musu, qultu wa ma manzilatahuma min rabbihima azza wa jal, menene matsayin su a wajen Allah su duka biyun? Qalu ahaduhuma an yaminihi wal akhar an yasari, suka ce makusanta Allah ne, ɗaya daman Allah, ɗaya a hagun Allah, Allah kuma duka hannunsa dama ne. Qala qultu, sai na ce da su, fa wallahi alladhi la ilaha illa hu, to na rantse da Allah wanda babu abin bauta da cancanta sai shi, innahuma wallazi bainahuma la aduwwun liman adahuma wa silmun liman salahuma, ma yanbaghi li Jibril an yusalima aduwa Mika'il wa ma yanbaghi li Mika'ila an yusalima aduwa Jibril. Yace na rantse musu da Allah, nace na rantse da Allah, su duka biyun abin da ke tsakaninsu, wallazi bainahuma la aduwwun liman adahuma, abin da ke tsakaninsu kowannen su makiyin ɗayan su ne, sannan kowannen su masoyin ɗayan su ne. An gane ko? Ma'ana su makiyin makiyin ɗayan su ne, kowannen su kuma masoyin masoyin ɗayan su ne. Sai ya ƙara sharhin magana ya ce bayan ba da Jibrila an yusalima aduwa Mika'il, ba zai taɓa yiwa Jibril ya kaunaci ya kawance da makiyin Mika'ilu ba. Wa ma yan baqi li Mika'ila an yas'ala an yusalima Jibrila, ko ba zai yi ga Mika'ilu ba ya so ya kawance da makiyin Jibril. To dan me kuke kin Jibrilu kuke son Mika'ilu, bayan kuma Jibrilu Mika'ilu ba zai so ku ba tunda ba ku son masoyinsa, abokinsa, wanda matsayinsu ɗaya a manzantaka cikin mala'iku? Qala thumma qumtu, yake cewa sai da Umar ya ce daga nan sai na tashi na ba su, tunda ba su ba da wata amsa da fiyayya ba, sai na tashi na ba su. Fattaba'tu nabiyya, sai na bi manzon Allah inda yake tafiya. Falahiqtuhu, sai na riske shi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa kharijun an khawkhatin li bani fulan, ya fito daga cikin wani ƙaramin gida na wata kabila Banu Fulan. Fa qala ya ibn al-Khattab, yana gani na kafin in ce masa komai sai manzo Allah ya ce, ya dan Khattab, ala uqri'uka ayatin nazalna qablu, bana karanta maka wasu ayoyi ba da dazu dazu aka sauka mana su? Fa qara'a alayya, sai ya karanto mini wannan ayar, man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya kasance makiyin Jibrilu ne, fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah, to Jibrilin nan shine ya saukar da Qur'anin akan zuciyarka da izinin Allah, musaddiqan lima bayna yadayhi, wannan Qur'ani yana gaskata abin da yake gaba gare shi. Hatta qara'a hadhihi al-ayat, har sai da manzo Allah ya karance ayoyin da gaba ɗaya an saukar da su. Qala qultu, kenan aya ta sauka in duka kisoshin sun tabbata, waccan kisar aya ta sauka a can, ta kuma sauka a nan. Yace sai na ce, bi abi wa ummi ya Rasulullah, fansarka uwata da ubana, na ba da iyayena a madadinka ya Rasulullah. Wallazi ba asaka bil haqq, na rantse da wanda yayi koka da gaskiya, laqad ji'tu wa ana uridu an ukhbiraka, zuwan da ne na zo ne in baka labari. Fa asma'a al-latiful khabiru qad sabaqani, an gane ko, qad sabaqani ilayka bil khabari. Yace na zo in baka labari, sai Allah al-latifu mai iya ba da labari ya rigaye ne ya baka labarin abin da ya faru tsakanin da su har wannan aya ta sauka akan ka. Yanzu nan suka gama gaya min cewa su makiya Jibril ne, sai ga shi aya ta sauka akan ka kana faɗin cewa Allah makiyan su ne su ma. An gane ko? To wannan kissa kissa ce wacce take wato karfafar abin da ya gabata cewa akan Yahudawa wannan aya ta sauka, waɗanda suke cewa mala'ika Jibrilu maƙiyinsu. Cewarsa fa innahu nazzalahu ala qalbik, wanda ya kasance maƙiyin Jibrilu ne, to Jibrilun nan shine saukar da shi akan zuciyarka. Malamai suna da maganganu guda biyu. Wasu suka ce fa innahu, wannan zamiri na innahu yana komawa ne zuwa ga shi Jibrilu din. An gane ko?
Shi Jibrilin nazzalahu, shi ya saukar da shi, shine Qur'ani akan zuciyarka, kamar da Allah ce mai nazala bihi ruhul amin ala qalbika bilisanin arabiyyin mubin, ko ala qalbika litakuna min al-munzirin. Nazala bihi ruhul amin, ruhu amintacce ne ya saukar da alqur'ani, bilisanin arabiyyin mubin, da harshen larabci mabayyani, ala qalbika, akan zuciyarka, litakuna min al-munzirin, dan ka zama cikin masu gargaɗi. Wasu malaman suka ce fa innahu hu damirin yana kowa ga Allah kansa. An gane ko? Ai fa inna Allah huwa allazi anzala Jibrila ala qalbika liyatlu alayka alquran ko liyuhiya alayka alquran. Ai Allah shine ya saukar da mala'ika Jibrilu da izininsa akan zuciyarka dan ya ma wahayin alqur'ani. Amma magana da ta fitowa fili ita ce ta farkon, fa innahu nazzalahu ala qalbik, ma'anarsa shine Allah, mala'ika Jibrilu shi ya saukar da Qur'ani akan zuciyarka. Allah ya aiko shi ya maka wahayi, ko babu wani manzo face dama mala'ika Jibrilu ake aika masa domin ya wahayi ga wannan manzo. Ubangiji ya ce wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Haƙiƙa anzalna, mun saukar, ilaika, zuwa gare ka, ayatin bayyinat, ayoyi bayyanannu. Abu Ja'far Ibn Jarir Tabari yake cewa wannan aya, ai anzalna ilayka ya Muhammad alamatin wadihatin dalalatin ala nubuwatik. An saukar, ai mun saukar maka ya Muhammad alamomi bayyanannu waɗanda suke dalili akan annabtarka. Waɗancan ayoyi da abin da Ƙur'ani ya ƙunsa suna daga cikin ɓoyayyen ilimin mukan Yahudawa da ainihin sirrika na labaransu da labaran magabatan Banu Isra'ila da farko da labarin abin da littattafansu suka ƙunsa wanda magabatansu cikin malaman Yahudawa da Kiristoci ba ma su san su ba, da labarin abin da suka canja labarin alhalin ga yadda gaskiyarsa take, Ƙur'ani ya zo ya tabbatar da ga yadda yake. An gane ko? Allah ya sanar da kai a cikin wannan littafi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Hakika mun sauka maka da ayoyi bayyana. Abin da yake karfafar hakan shine an ambaci inzal yayi muqarana da ayat, domin da ta aka yi hadhihi ayatullah ko kuma ayoyi ne ba tare da ambaci inzali ba, an gane ko? To zai iya ɗaukar ma'anar al-ayatul kauniyya, wato irin ayoyi na kaddara, kamar irin su mu'ajizozi da manzon Allah yake zuwa da su, kamar ɓalgacewar wata, kamar yin alwala sallallahu alaihi wasallam ya ruwa ya tsako daga hannunsa, kamar warkar da wani da idan sai ya lalace guda ɗaya, kamar wani yaro daga kansa ba gashi, annabi ya taba gashi ya fito. Duk waɗannan suna cikin ayoyi, amma ba su ake nufi ba, saboda an yi muƙaranar aya da inzali. Da haka ana nufin ayoyi na Qur'ani waɗanda aka saukar. Musamman an ambaci hakan a muƙami na magana akan mai ɗabi'un Yahudawa na ƙin yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Da haka ayoyi ne bayyanannu waɗanda suke faɗin sirrika na Banu Isra'ila, ɓoyayyun labarurrukansu, abubuwan da suka ɓoye da abubuwan da suka canja. Kuma sun saurara sun tabbatar akwai irin waɗannan labaran a littafansu. Wani abun ma ba su san shi ba, malamansu ba su sani ba, kuma sun san gaskiya ne. Wani labarin ya taho taryan taryan a littafinsu ba a ƙarasa ba, Ƙur'ani ya ƙarasa. Wani labarin an canja, Ƙur'ani ya faɗi hakikanin yadda yake. Kissar Annabi Yusuf da 'yan uwansa kaɗai ta isa ta sa Yahudawa su musulunta, yadda aka ba da labarin ta daidai da daidai. An gane ko? Kissar Ashabul Kahfi, yanda Allah ba da labarin su daidai da daidai, ya isa sa kowane Kirista da kowane Bayahudi ya sallama Muhammadu manzon Allah ne, domin ga ta a littafan su. Kuma shi wannan Annabi Muhammad din ummi ne, baya karatu baya rubutu, kuma littafan su ma sun tabbatar da cewa annabin da zai zo ƙarshen zamani baya karatu baya rubutu. Ya aka yi wanda baya ɗauka da alƙalami ya rubutu? Ba wai fitrarsa ce Allah halicce shi ba, a'a, bai iya ba, saboda al'ummarsa haka ta taso, ba ta karatu ba ta rubutu, sai 'yan tsirari daga cikin su. An gane ko? Sai zo yake faɗin ilimi da ka ilimin da ya gagari ilimin makan da aka rubuce da alƙalami tun da aka halarci duniya har zuwa ranar. Malaman Yahudu da Nasara ilimin ya wuce sanin su. Ta ya za a yi wanda ya faɗi wannan ka ce ba wahayi aka yi masa ba? Ko ka taɓa ganin sa ya ɗau littafi ya je wajen wani ya koya? Bai kama da masu koyon ilimi ba. Idan ka jingina shi da bokanci, in ka ji maganganunsa za ka ji maganganu ne na hikima, babu ainihin kwaba irin ta bokaye, ba ƙarya, ba susanci a ciki. Maganganu ne masu cike da ainihin azanci da hikima, maganganu ne na gaskiya, maganganu ne da in aljanu suka saurara suke guduwa. Ba shi da alaka da bokaye, ba shi da alaka da malamai, balle a ce koyayi. Gashi kuma yana ba da labarin abin da al'ummomin da suka gabata suka yadda Allah ya saukar da littafi, ya aiko da annabawa, suna jin irin waɗannan labarin.
Ya zo musu da wayannan dalilai da dukkan siffofi da suke tabbatar da shi din ne, amma kuma suka ƙi. Allah ya ce wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun, babu mai kafircewa waɗannan ayoyi sai fasikai, domin ayoyi ne a fili, amma kuma fasikan Yahudawa suna gani suka ainihin yi watsi da su. Ubangiji ya ce awa kullama ahadu ahadan, awa shin kullama ahadu ahadan, duk lokacin da suka yi wani alkawari, nabazahu fariqun minhum, sai an samu wasu daga cikin su sun yi watsi da alkawarin. Malamai suka ce wannan au din ko dai ta zo ne, hamza din ta zo ne lil inkar, ana yana musu inkarin abin da suka aikata. Wawun din za ta iya zama atifa ce, wato wawul atafi ce aka yi mata harka asali, wato afwan, wawul atafi ce kai, wawul atafi ce, sai zamanto ma'tufi din ma'tufun alaihi mahdhufun ne, taqdiruhu za a ce awa yakfuruna bi ayatin lahi wa kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum. Yanzu shikenan za su riƙa kafircewa ayoyin Allah, wa kullama, kuma duk lokacin da suka yi alkawari sai wasu sun watsar da shi a cikin su. Ko kuma wannan au din ta zo, wawun din ta zama auce aka sanya fata aka yi harka akan ta, sai zamanto ta zo ne littanwi, sai zamanto Allah yana babu labarin yadda mutanen nan suke banna, wata ran su waccan, wata ran su wannan. An gane ko? Daga cikin abin da suke akwai kafircewa ayoyin Allah, akwai kuma ko kuma wani lokacin duk sanda suka yi alkawari, nabadahu fariqun minhum, sai wasu sun yi watsi da wannan alkawari. Asali kalmar annabadu shine al-itrah bi quwwa, kai jifa da abu da ƙarfi. To nabadahu fariqun minhum, duk sanda suka yi alkawari sai an samu wasu jama'a daga cikin su sun yi watsi da shi. Kenan a cikin su akwai na kirki, akwai masu riƙe alkawari. Daga cikin alkawarin da suka yi akwai alkawarin da suka Allah ya riƙa a gare su cewa ne sabota wa Allah, wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Wannan alkawarin sun yi watsi da shi. Daga ciki lokacin da suka zo za su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da ainihin tambayoyi huɗu, sai da ya haɗa su da Allah, ya ce su mai irin alkawarin da Annabi Yaqub ya riƙa daga ƴaƴan Annabi Yaqub suka yi masa, cewa in ya ba su amsa za su bi shi, za su musulunta. Amma bayan ya ba su amsa din sai suka yi watsi da waɗannan kalmomi, sai suka kawo shubuha. Shi sa suka sa tambayar da za su fake da ita a ƙarshe shine waye abokinsu cikin mala'iku. Saboda dama da wannan za su fake, sun san ƙarshen ta dai a ce Jibrilu. Ana cewa Jibrilu, suka ce to ai makiyin mu ne, tunda makiyin mu ne abokinka ba za mu bi ka ba, tare da sun yadda Allah ne ya aiko shi. Kaga sun warware alƙawari. Shi ne Allah ya ce awa kullama ahadu ahadan, yanzu haka za su riƙa kafircewa ayoyin Allah duk lokacin da suka yi wani alƙawari, nabadahu fariqun minhum, sai an samu wasu jama'a daga cikin su sun yi watsi da wannan alƙawari. Allah ce bal, bari wannan zance, aktsaruhum la yu'minun, mafi yawan su ba sa imani. An gane ko? Wasu a cikin malamai na cewa waccan au din bi ma'ana bal, au takan zo da ma'anar bal, sai zamanto an ambaci au dan nuni da wato at-tarakki min al-adna ila al-a'la, sai zamanto inkarin da ake musu daga ƙasa zuwa sama, dan a nuna mutanen ta kowace fuska wato mutane ne kan garo. Na ɗaya, wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Sai Allah ya ce aw kullama ay bal kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum. An gane ko? Bal aktharuhum la yu'minuna. Duk dai tanwi'i ne na ambatan sifofi na su waɗannan Yahudu. Mai Allah ya ce gaba? Na'am.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce walamma, kuma yayin da ja'ahum rasulun, manzo ya zo musu, an ambaci rasulun na kira litta'zim, wani manzo mai girma ya zo musu, min indillahi, daga wajen Allah, musaddiqun, yana mai gaskatawa, lima ma'ahum, ga abin da ke tare da su. Mana yanda Annabi Muhammad ya zo musu yana mai gaskata abin da ke hannunsu na Attaura. Da ɗai manzon Allah bai taɓa ce musu Attaurar ku ba littafin Allah bace, da ɗaya bai taɓa ce musu Injilar da ke hannun Kiristoci ba littafin Allah ba ne, sai dai ya ce musu a ciki akwai abin da ƙarya suka yi, ba asalin littafin ba ne, su cire su faɗi abin da Allah ya faɗa. Sannan ya ce musu ga sabon hukunci da Allah ya zo da shi, ga umarnin da Allah ya ba da na su bi shi, su imani da shi, su daina shirka, amma suka ƙi. Shine musaddiqan lima ma'ahum din. Amma kuma na baza fariqun min alladhina utul kitaba, sai wasu daga cikin waɗanda aka ba wa littafi na baza suka yi watsi da kitaballahi, littafin Allah, wara a zuhurihim, a bayan su, ka annahum la ya'lamun, kama ba su sani ba. Ma'ana a lokacin da manzon Allah ya zo musu da Alqur'ani, suka saurare shi, suka tabbatar da duk abin da ke cikin Qur'ani iri ɗaya ne da abin da ke cikin littafansu Attaura da Injila.
Kuma ma Qur'anin ya faɗi abin da su ba ma su san da shi ba, na kissar Maryam da Isa, kissar Ashabul Kahfi, kissar Annabi Yusuf da 'yan uwansa, kissar Adawa, Samudawa da wasu batutuwa, hatta bayyanarsa akwai abin da ya tabbatar a littafansu, kuma Qur'ani ya zo ya tabbatar. An gane ko? Idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum ko wa bashirun bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Duk sun san wannan gaskiya ne, amma kuma da suka tashi sai suka yi watsi da littafin Allah a bayan su. Ko da littafin Allah ana nufin Qur'anin suka yi watsi da shi, ko kuma ita kanta attaurar suka ki aiki da ita saboda sun ƙi su bi Annabi Muhammad, tare da attaurar ta ba su umarni su bi shi. Suka yi jifa da littafin Allah a baya, ka annahum la ya'lamun, kamar ka ce ba su sani ba. Wannan dalili ne akan cewa Yahudawa sun sani suka take. Allah ya ce gaba.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
To bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci yadda suka yi watsi da littafin Allah, littafin Attaura, suka yi aiki da shi, suka yi aiki da Alƙur'ani, tare da ga gaskiya ta bayyana a gare su, tare da warware alƙawarinsu, sai kuma Allah ya faɗi yadda suka tafi suke sihiri. Wattaba'u ma tatlu shayatin, kuma suka bi abin da shedanu suke karantawa ala mulki Sulaiman, akan mulkin Sulaiman. Wasu suka ce mulk bi ma'ana ahad, a zamanin Annabi Sulaiman. An gane ko? Suka tafi suka bi. A wasu cikin malamai na cewa lokacin da Yahudawa suka kafircewa Alƙur'ani, suka ƙi bin sa, suka ƙi bin manzon Allah, tare da sun yarda cewa Allah ne ya aiko shi, sai suka kuma ɗau wani salon bayan sun ƙaryata shi, bayan sun gamsu cewa babu wata hujja da za su iya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita, dalilai sun riga sun tabbatar da cewa manzo ne daga Allah, sai suka yi mai asiri, sai suka fake zuwa ga sihiri, suka je suka yi wa manzon Allah sihiri. An ce sun yi amfani da gashin kan manzon Allah da in je tajewa yake fadowa, aka haɗa baki da wata tsohuwa munafuka, ta je ta ɗauko ta kawo musu, ko kuma wata wadda bata san me suke nufi ba ta ɗauko ta kawo musu. Da wannan suka har haɗa suka yi wa manzon Allah sihiri, suka saka a tsohuwar rijiya. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tasirantu, wannan sihirin ya tasiri akan sa don jarrabawa. Sihirin da ya tasiri akan Annabi, Annabi sai ya shiga yanayi na rashin lafiya, har ta kai ga Annabi wani lokacin ma yana wasuwasi tsakaninsa da iyali. Sai dai Allah ya kiyaye masa janibin shari'a, baya wasuwasi cikin wahayi. Duk abin da ya shafi addini Annabi baya mantuwa, Allah ya kiyaye masa wannan. Amma alaƙarsa da matansa, sai ya riƙa gigin wani abu da matarsa bayan ba su yi magana da ita akan wannan abin, ko ya riƙa gigin zai wanka alhalin bai kusanci iyali ba. Yana ya ɗan yi fama dai sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzo Allah yana kwance da Nana Aisha, sai farka, sai ce, "In baki labarin abin da Jibril ya ban labari?" Shine ya bata labarin abin da Allah ya sanar da shi a mafarki, cewa Yahudawa su suka yi wa manzon Allah sihiri, kuma Labidu ibn Asam daga cikin Yahudawa shine yayi wannan sihiri, ya jibanci lamarin wannan sihiri. Aka ɗauki gashi na, inji manzon Allah, duk Allah ya nuna masa komai. Aka je aka haɗa da hudar dabino, aka haɗa, aka je aka binne a kogo na ƙarƙashin dutse, na ƙarƙashin rijiya. Manzon Allah ya ce da ya tashi sai sa aka je aka ɗauko wannan kulli, aka yi falaki da nasi, Allah ya kwance wannan kulli ya lalace. An ce manzo Allah ya ba da umarni a nemo wanda ya wannan abu a kashe shi, wallahu alam. Ala ayyalin ya tabbata an wa manzon Allah sihiri, kuma Yahuda su suka masa lokacin da suka gamsu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai kori ba da hujja.
Kuma bai zo a cikin sa balle su bi shi. Sun tabbata annabin ne, sai suka yi masa sihiri. Idan wani ya ce ba zai yi sihiri ya kama annabi, domin sihiri abu ne da ake haɗa da shedanu, shi kuma annabi ma'asum, ta za a shedan ya tasiri a kansa? Sai mu ce na'am, manzon Allah ma'asumi ne, shedan baya tasiri akan annabawa cikin abin da ya shafi shari'a, abin da ya shafi wahayi. Ba yadda za a shedan ya jirkitawa annabi wata aya da Allah ya saukar masa, ko wani hukunci na shari'a shedan ya labbasa wa annabi, ba zai yiwu ba. Amma abin da ya shafi rayuwa, shedan yana iya cutar da annabawa gwargwadon abin da Allah ya so, domin su ma bayi ne na Allah, kamar yadda mutane ƴan uwansu suna iya cutar da su. Bari mu fara da na mutane. An cutar da annabawa. Daga cikin annabawa akwai waɗanda aka kashe. Annabi Zakariya jefe shi aka yi da dutse har ya mutu. An ce Annabi Yahaya ma sare kansa aka yi, kamar yadda suke ba da kissa ɗin, in ta inganta, wallahu alam, cewa wani sarki ya ga wata mata kyakkyawa sai ya aure ta. Bayan ya aure ta, washe gari sai yarta ta zo. Da yarta ta zo gidan, sai ga yarta ta fi uwar kyau, sai nemi ya saki uwar ya aure yar. Sai Annabi Zakariya ya ce bai halatta ba. Da ya ce bai halatta ba, ɗansa ma Yahaya ya ce bai halatta ba, mu kawo uwa ka aure ya. Sai ya yi yunƙurin ganin bayan su. An ce ita mata ce ta ce in tana so ya aura mata ya, sai ya ga bayan ma wa'annan mutane, wa'annan annabawa. An ce daga nan fitinar ta fara, sun jefe Annabi Yahaya Zakariya. Annabi Yahaya, an ce, ban san ingancin kissa ba, yawancin kissa ce ta Banu Isra'ila, ya gudu ya shiga cikin wani kogon bishiya ya ɓuya. Da suka zo gurin, sai Allah ya sa bishiyar ta haɗe. To an ce manta bai ce bismillah ba, wallahu alam, umarni kawai ya faɗa ne ta tsage ba tare da ambaci Allah ba. Da ta tsage ya shiga, da suka zo sai suka yanka, suka fito da ita da shi, suka yanke masa kai, suka saka kan a kwano, suka kai gaban sarkin da ya sa. To wannan wallahu alam bi sihhati, ya zo a littafin Banu Isra'ila, abin da ba za a gaskata ba, ba kuma za a karyata ba. Amma dai ta tabbata cewa sun kashe annabawa. Annabi Isa ma da suka zo kashe shi, mun ga yadda Allah ya ɗauke shi ya sama da shi. Wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahu. Idan sun kashe annabawa ba abin mamaki ba ne kuma idan sun raunata annabawa. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Ta'ifa yana kiran su zuwa ga musulunci. Sallallahu alaihi wasallam, aka tambaye shi lokacin da ya fi shan wahala, ya ce lokacin da ya kai kansa zuwa Banu Fulan a Ta'if yana kiransu zuwa ga musulunci. Yayin da ba su karɓe shi ba, sai suka sa wawayen cikinsu suka yi sahu biyu, suka sako manzon Allah a tsakiya, shi da Zaid bin Harisa, suna jifan su da dutse. Sai da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jina jina, har sai da manzon Allah ya suma. To kaga annabawa ana iya cutar da su, amma kuma ubangijin da ya halicce su yana gani, dan ya daga darajar su, ya cika ladan su, domin kuma ya tabbatar da hukuncin sa a ban kasa. Da ba duniya gidan jarrabawa ce. Lokacin aka aiko mala'ika Jibril ya zo yawa manzon Allah inuwa, ya ce ga mala'ikan duwatsu nan, in ya so a ɗauko akshabani, manyan duwatsu ne da suka yi wa Ɗa'ifa ƙawanya, a ɗauko a ruwansu akan wa'annan mutane a halaka su. Manzon Allah ce a so nake a cikin su a samu waɗanda suke kira zuwa ga littafin Allah da manzansa. Haka ko aka yi. Yanzu mafi yawan malaman Saudiya daga Ta'ifa suke, da yawa daga cikin su. Annabi ya sauƙaƙa musu, da ya roƙi Allah ya halakar da su, da Allah ya halakar da su. Dan ana iya cutar da annabawa. A yaƙin Uhudu, Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan Annabi ya ce kada su sako daga dutse, suka sako. An jefi manzon Allah, Ibnu Qami'a ya jefi manzon Allah sai da haƙorin manzon Allah ya balle, jini ya riƙa ɗibar manzon Allah, fuskarsa ce face face da jini, har sai da wani cikin sahabbai, ina zaton Abu Ubaida Amir ibn Jarrah ne, ya goya manzon Allah ya hau sama dutse da shi. Ku duba ku ga hikimar Ubangiji a wannan lokaci. Ibnu Qami'a da ya jefe shi, da ya gani sai an ce ya kashe, banda wannan ya kashe Mus'ab ibn Umair daga cikin sahabban manzon Allah. Mus'ab yana kama da Annabi sosai, an gane ko? Sai ya zaci Annabi ya kashe, ya juya yana cewa qutila Muhammad, an kashe Muhammad. Sai wannan jita-jita ta tashi cewa an kashe Muhammad, har ta kai ga an saukar da wa Muhammad illa rasulun qad khalat min qabli rusul. In munasaba ta zo akan wata tafsirin wata aya, ma yi bayani cikakke akai. Almuhim, an raunata Annabi, jini ya raka ɗaukar Annabi, har sai da ta kai kibau sun makalewa manzon Allah a goshi, sai da aka ciro masa su sallallahu alaihi wasallam. To saboda me Allah ya wannan? Domin Ubangiji ya nuna cewa shi kadai yake da kamala, kamala tashi ce shi kadai, shi kadai ne wanda wani bai isa ya kusan ya daface shi da sharri ba, shi kadai ne wanda wani ba zai iya cutar da shi ba, ba a isa a kai masa farmaki ba. Amma ba wani mai isa a wannan duniyar, domin gidan jarraba ce, face an iya yi masa abin da aka yi masa. Duk wanda ya duba kyawun fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga yadda aka rotsa ta, jini ya zuba.
Yaga kuma yadda manzon Allah a wannan guri ya riƙa cewa Allahumma alayka bi fulan ibn fulan, Allah alayka bi fulan ibn fulan, Allah ga ka ga wani nan, Allah ga ka ga wani nan, Allah ka halaka wani. Ya dinga lissafo mutanen da suka mai haka, yana musu bakar addu'a sallallahu alaihi wasallam. A gurin kuma Allah ya saukar da laysa laka min al-amri shay, al'amarin ba hannunka yake ba ya rasulullah. In Allah ya so ya yafe musu, in ya ga dama ya azabtar da su. Allah subhanahu wa ta'ala ana annabi tsinewa waɗannan mutane da yi musu bakar addu'a, kuma da yawa Allah ya karɓi tubansu. Daga cikinsu akwai wa Khalid ibn Walid, akwai Ikrima ibn Abi Jahl, duk sai da suka musulunta. Wasu kuma suka tabbata akan kafirci suka halaka. To idan Allah ya wa annabinsa haka, an jefe shi, jini ya zuba, ya kuma yi musu bakar addu'a, kuma Allah bai karɓi wannan addu'a ta annabi ba, tare da mafi yawan addu'o'insa yana karɓa saboda hikimarsa. To wannan yana nuna maka annabi ba shi da tasarrufi cikin kaunu. Kuma annabi ba shi ke saukar da ruwa ba, ba shi ke fito da tsirrai ba, ba shi ke kashewa ba, ba shi ke rayuwa. Kakka ce an rage matsayin annabi, ƙara masa matsayi akai. Saboda wancan matsayin da kake zaton nashi ne, ai matsayin Allah ne. Daga sanda ka kai bawa matsayin Allah, to ka rage wa bawa matsayi ne. Shi yasa lokacin da Kirista yake cewa Isa dan Allah ne, ai ya rage wa Isa matsayi. Allah ba shi da ɗa. Idan annabi ba shi da tasarrufi cikin kaunu, to kenan bai halatta ba za ka faɗi ka kira shi. Domin shi ma sallallahu alaihi wasallam in tsautsayi ya same shi, ya taɓa faɗowa daga saman dabba, dabba ta yi tutsu da manzon Allah ya faɗo har ya ji rauni aka faɗa. Hadisi ne ingantacce, yana nan cikin Bukhari da Muslim ina zato. Gashi na Umdatul Ahkam wa qasatu da dabba. Duk dan Allah ya nuna me kamala ta sace shi kadai ne haka ba zai faru da shi. Dan yanzu annabi fa bawan sani, amma mafificin halittu ne. Annabin da in ya so sai ya roki Allah sama ta haɗe da ƙasa. Annabin da idan ya so sallallahu alaihi wa sallama duk musibin da ake gani a duniya sai ya roki Allah sai a dakatar da su. Amma dan Allah ya nuna ba duk wata karama da Allah ya wa annabi da duk wata mu'jiza da ya bashi, Allah ya bashi ne daga girman Allah din. Ba annabin ne yake tirsasa Allah ya ba, a'a, Allah shi ke tirsasa annabin yayi. Idan annabin ya roki Allah abu, in Allah ya so ya bashi, in ya ga dama ba zai bashi ba. Shi yasa ya tabbata a hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce na roki Allah abu uku, ya bani biyu bai bani ɗaya ba. Na roki Allah kada ya halakar da al'umma ta bi sanatin umene ne ma. Na roki Allah kada ya halakar da al'umma ta irin yadda ya halakar da mutanen annabi gaba ɗaya dai haka a musu kuɗin goro, a halakar da gari guda inda aka yi wa Samuda da Adawa. Allah ya bani wannan, Allah ba zai halakar da al'umma ta a kifar da su gaba ɗaya ba. Yace na roƙe shi kada ya halakar da su da yunwa irin yadda ya halakar da mutanen Annabi Yusuf. Allah ya bani wannan. Yace sai na roƙi Allah na ukun amma bai bani ba. Na roƙe shi kada ya sa yaƙi tsakanin al'ummata. Manzo Allah ya ce Allah bai bani wannan ba, inji manzo Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake damun Annabi Muhammad. Allah bai mai lamunin ba za al'umma shi ba za su yaƙi juna ba. Allah ya sanya sharaɗi, matuƙar al'ummar musulmi ba su kafarta juna ba, ba su halatta juna ba, Allah zai ba su kariya. Amma idan suka kafirta juna suna halatta jinin juna, in sakobi ta sauka akan su ba za a ɗauke ba zuwa tashin alkiyama. Yasa gashi nan yanzu muna ganin abin da yake faruwa. Musulmi, sanadin faɗawa musulmi cikin kaskanci a yau, kafirai suke mana ɗauki ba ɗai ɗai ɗai, suke mana kisan gilla, ba mu da wani tasiri a duniya, yana da alaƙa da kafirta juna da muke da halatta jinin juna da muke. Wannan shine sababin ɗaukar kafirci akan mu. Amma da zarar mun haɗa kai, to Ubangiji subhanahu wataala zai kuɓutar da mu, ba zai ba su nasara akan mu ba. Duka dai wannan yana nuna ba abin da muka ambata cewa kamala ta Allah ce shi kadai. Annabi ba shi da tasarrufi a cikin kaunu, ba shi ke saukar da ruwa ba, ba shi ke fito da tsirrai ba, sai dai daga hannu ya roki Allah ya ce Allah ya ruwan, kuma Allah ya ruwan. To idan annabi ba zai tasarrufi a kaunu ba, kenan ba za ka roke shi ba in bala'i ya same ka. Idan musiba ta same ka, wa za ka kira? Kira Allah. Sai dai ka ce kawai Allah, dan soyayya ta da annabinka, dan riƙona da sunnar annabinka, Allah ya maka, sai Allah ya maka. Annabi yana da wannan matsayin. Idan annabi wannan shi ne matsayinsa, to ya kuma wani shehin ka da za ka rataye hotonsa da niyyar cewa in bala'i ya toma zai kare ka? Shehun ka ba zai kare ka ba in bala'i ya taho ba. Inda shehun ka zai kare ka, da ya kare kansa daga mutuwa. Amma yanzu shehu kai ka daina kabari. Da haka ka kira wa tawakkal alal azizir rahim, ko ba haka ba ne ba? A menene ba alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Da haka wannan shine abin da ake nema. Almuhim, an wa manzon Allah sihiri, kuma sihirin har ya taba annabi. Sai dai kamar yadda ya tabbata, manzon Allah ya ce abin da suka so suka yi su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun yi sihiri ne da nufin su kashe shi, amma Allah ya juyar da abin ya koma rashin lafiya.
Allah ya sauƙaƙa masa abin saboda kariyar da Allah ya masa alƙawari ta wallahu ya asimuka minan nas, Allah yana baka kariya daga mutane. Sai Allah ya takaita abin, kamar da a filin Uhudu so suka yi su kashe shi, Allah ya takaita abin akan raunatawa. Dan akwai lokacin ma da Yahuda suka ce annabi ya je za a yi sulhu akan wani mutum da aka kashe, Yahudawa an kashe shi bisa kuskure ne. Yahudawa su kawo diya, musulmai su kawo diya, a biya diya wannan mutum. Suka cewa manzon Allah ya zauna, za su zo su biya mai bukatarsa. Suka hau sama za su turo dutse kan manzon Allah. Da za su turo, sai manzon Allah ya dandanan Jibril ya sanar da shi, sai manzon Allah ya tashi ya bar gurin. Sahabbai suka annabi yana sauri suka bi shi, yake cewa ga abin da suka yi Allah ya sanar da ni. Wata rana annabi ya hau saman dutse, shi da sahabbai, shi da wani sahabi Huzaifa. Sai ji manzo Allah na cewa qid qid ya Huzaifa, in maza sauka ƙasa, in maza sauka. Sai ya kora raƙumin manzo Allah suka sauko, tago annabi suka sauko. Ki kaga mutanen can na saman dutse? Yace munafikai ne mutum 12. Allah ya sanar da manzon Allah, ya ce sun hayo ne da nufin su firgita taguwar manzon Allah, manzon Allah ya faɗo daga saman dutse. Kaga kenan duk wani tsaro Allah sanar da annabi yake in ya so ya tsare shi, in kuma Allah ya wani abu na jarraba zai shigo, sai ya bar abin haka. Shi yasa Allah ya ce qul la amliku li nafsi darran wala naf'an walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani su. Ka gaya musu ya ma'aikin Allah, ni ba na mallakawa kaina wani amfani. Idan wata cuta ta nufato ni, ba na iya tunkuɗewa kaina. Da na san gaibu, da na yawaita janyowa kaina alkhairi, da kuma wani abu mummuna bai shafe ni ba. Amma manzon Allah ya tafi Da'ifa an jefe shi, bai san haka za ta faru ba, da bai je ba. Ya je Uhudu an kashe sahabbai mutum 70, an kashe Hamza, an raunata shi sallallahu alaihi wasallam. Da ya san haka za ta faru, da bai je ba. An biyo shi za a kashe shi, ya hijira shi da Sayyidina Ali, shi da sayyidina Abubakar, ya sa Sayyidina Ali kwanta akan gadansa saboda ya san ya tsaya za su cutar da shi. Shi yasa annabawa suna hijira suna jin tsoro irin yadda sauran mutane suke ji. Annabi Musa ma da ya kashe rai garin rabon fada, ai guduwa yi. Da wani ya zo daga cikin mutanen Fir'auna ya ce innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Me Allah ya ce? Fakharaja minha khaifan yataraqqab. Wani ne ya zo wa Annabi Musa nasiha ya ce ka bar garin nan, suna nan suna mitin za su kashe ka. Allah ya ce fakharaja minha khaifan yataraqqab. Sai Annabi Musa ya fita a tsorace, yana taka tsantsan, yana tawaiwaye, yana duba kai ga ina za ku domin. Dan Allah ya tabbatar da cewa annabawa su ma mutane ne, duk da matsayinsu da darajar su, gudanar da al'amarin duniya baya hannunsu. Allah ne kadai wanda kaddara take hannunsa, shi za a roƙa. To da haka kuskure ne wani bala'i ya same ka riƙa kiran wani shehi ko ka rataye hoton wani shehi, ka kira Allah shi kadai. Amma kai wa annabi salati, domin yana da matsayin da kai mai salati Allah zai karɓa. Kai tawassuli da shi, ka ce ya Allah, dan soyayya ta da annabinka, dan riƙona da sunnar annabinka, dan koyina da sunnarsa, dan karanta hadisansa da nake, dan san da nake masa, Allah imin kaza albarkacin manzon Allah, sai Allah ya maka. An gane ko? Amma ka kira manzon Allah kai tsaye ko wani shehi kai tsaye, wannan ba daidai ba ne ba. To Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, kuma sun bi abin da shaydanu ke karantawa akan mulkin Annabi Sulaiman. Wa ma kafara Sulaimanu, Annabi Sulaimanu bai kafirta ba, walakin shayatin kafaru, sai dai shaydanun ne suka kafirta. Yu'allimuna an-nasa sihir, suna koyawa mutane sihiri. An gane ko? Allah ya ce wa ma unzila alal har zuwa ƙarshe. A nan gurin wannan ayoyi da wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, menene abin da shaydanu suke karanta akan mulkin Annabi Sulaiman? Idan Allah ya kai mu gobe za mu ji. Kissoshi ne suna da muhimmanci a ce mun karanta su. Daga cikin kissoshin akwai cewa Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam ya haɗu da wata jarrabawa, mulkinsa ya tafi. Da mulkinsa ya tafi, shaidanu sun mamaye fadar Annabi Sulaiman, sun yi rubuce-rubuce, sun ɗauko tsakanin littafin Annabi Sulaiman, duk wata kalma yana amfani da ismullahi al'azam, sun rubuta tsakanin kowace kalma da kalma, sun rubuta sihiri sun binne. Bayan Annabi Sulaiman ya bar duniya, suka ɗauko littafin suka ce dama boka ne, boka ne da tsafi yake mulkar ku. Shikenan suka shigo da sihiri duniya, har suka kai ga wasu suka zagi Annabi Sulaiman, wasu suka kafirce masa, alhalin ba haka ba ne. Yadda mulkin nasa ko ya tafi, an ce in zai shiga ban ɗaki yana cire zobe saboda akwai sunan Allah a ciki. To yana da wata bai wasa kuyangarsa ce, ana ce mata Jarada, sai ba ta ajiye zobe. Bayan ya fito, sai kafin ya fito sai shaɗan yayi kama da shi, ya zo ya karɓi zoben ya sa ya tafi. Da Annabi Sulaiman ya fito sai ta ce ai kai shedan ne ba Sulaiman ba, dan ba Sulaiman ya tafi. Daga nan sai san jarrabawa ta zo. Wallahu alam. Duka waɗannan kissoshi za mu magana akan su, shin sun inganta? Idan ba su inganta ba, menene haƙiƙanin kissar da ta shafi wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman? Amma dai a yanzu mun fahimci cewa dalilin saukar ayar, Yahudawa sun wa manzon Allah sihiri, kuma dama masihirta ne. Yayin da suka ga cewa ba za su ƙure annaba da hujja da dalili ba, sai suka fake zuwa ga sihiri.
Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi akai. Allah ubangiji muke roƙo ya ba mu dacewa. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.